Lionel Messi ya shirya tsaf domin rage albashi mai tsoka don daidaita yadda zai iya komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, kamar yadda jaridar Sport ta bayyana. Haka zalika, an bayyana cewa mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Barcelona za su gabatar da tayinsu na kwantiragi ga Lionel Messi a hukumance, kamar yadda Mundo Deportivo ta bayyana. Duk bayan wannan, an bayyana cewa shugaban gasar La Liga Javier Tebas ya yi iƙirarin cewa mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Barcelona ba za su iya ɗaukar Lionel Messi ba a halin yanzu, amma ko da yake shugaban ya bar ƙofa a buɗe domin su nemi hanyar da hakan zai iya faruwa, in ji jaridar Goal. Tun da fari dai, shugaban gasar La Liga Javier Tebas ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ba za ta iya dawo da Lionel Messi ba, sai dai ƙungiyar ta sayar da wasu daga cikin manyan 'yan wasanta da suke ɗaukar albashi mafi tsoka. Wani labari ya bayyana cewa waɗansu daga cikin 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea za su ga an rage musu albashi da aƙalla kaso 30 cikin 100, yayin da ƙungiyar ba za ta samu damar shiga gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai ba a kakar wasa mai zuwa, in ji jaridar Daily Mail. Ita dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea tana cikin tangal-tangal bayan da abubuwa suka dagule mata a ƙarƙashin masu horarwa guda uku wanda suka haɗa da Thomas Tuchel, Graham Potter da kuma Frank Lampard. Wani rahoto ya bayyana cewa matashin ɗan wasa Ollie Watkins yana dab da amincewa da sabon kwantiragi tare da ƙungiyarsa ta Aston Villa, wanda zai samu alawus mai ban mamaki wanda ba a taɓa gani ba tare da wani ɗan wasa, kamar yadda jaridar 90 Min ta bayyana. Ita dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa ta yi ƙoƙari wajen ganin ta shawo kan matashin ɗan wasan ya sabunta kwantiraginsa tare da ita, bayan da ƙungiyoyin Arsenal da Newcastle United suka kaifafa wajen neman ɗaukarsa. A nan kuma, ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Bayern Munich, Noussair Mazraoui, ya bayyana cewa ban ji daɗin halin da nake ciki ba yanzu a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. Na fara rayuwa a nan kafin gasar cin kofin duniya. Yanzu ina cikin yanayi mai kyau, amma kuma ban samu lokacin buga wasanni ba. Ni ba ma a amfani da ni a matsayin ɗan maye gurbi na biyu ko na uku. Amma duk da haka ya yi wuri a yi magana game da ra'ayina. Amma fa yanayina ba shi da kyau a nan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, kamar yadda Sky Sport Day ta bayyana. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyoyin Aston Villa, Newcastle United da West Ham United duk suna zawarcin ɗan wasa Matteo Guendouzi. Ana sa ran ɗan wasan zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Marseille a ƙarshen kakar wasa ta bana, kamar yadda L'Equipe ta bayyana. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Southampton za ta so ta siyar da ɗan wasanta Romeo Lavia mai shekaru 19 a lokacin bazara. An bayyana cewa Manchester City na da zaɓin siyan ɗan wasan akan fam miliyan 40, wanda za a iya buɗe damar hakan a cikin shekarar 2024. Amma ƙungiyar ta Southampton suna sha'awar yin kasuwancin ɗan wasan akan kuɗi mai yawa fiye da hakan a kasuwar musayan 'yan wasa mai zuwa, kamar yadda jaridar 90 Min ta bayyana. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyoyin Manchester United da Liverpool ne kan gaba wajen neman ɗaukar ɗan wasan Brighton Alexis Mac Allister, inda tattaunawa da Arsenal akan neman siyan ɗan wasan bata kai gaci ba, kamar yadda CL Malo ya bayyana. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Marseille tana sha'awar siyan ɗan wasa Folarin Balogun, kuma an bayyana cewa ɗan wasan na Arsenal a shirye yake ci gaba da zama a ƙasar Faransa. An bayyana ƙungiyoyin Lille, AC Milan da RB Leipzig su ma suna zawarcin neman siyan ɗan wasan, kamar yadda jaridar Foot Mercato ta bayyana. A nan ma dai an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta bayyana ɗan wasan tsakiyar Bayern Munich, Ryan Gravenberch, a matsayin madadi ga ƙungiyar idan har ta gaza samun burinta na siyan ɗan wasan tsakiyar ƙasar Ingila Declan Rice daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham, in ji jaridar 90 Min. Rahotanni da dama sun bayyana cewa komawar Mason Mount zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool a wannan bazarar yana ƙara nuna tabbacin yiwuwar hakan, kamar yadda jaridar The Guardian ta bayyana. Tun da fari dai, Mount ya ƙi amincewa da sabunta kwantiraginsa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, inda ya buƙaci dole sai an ƙara masa albashi, kuma mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Chelsea hakan ya fusata su. Har an bayyana cewa ma sun cire sunan Mount daga jerin 'yan wasan da za su ci gaba da wakiltar ƙungiyar ta Chelsea har zuwa ƙarshen kakar wasa ta bana, kafin naɗin kocin ƙungiyar Frank Lampard ya dawo da ɗan wasan cikin tawagar ƙungiyar. A nan kuma wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Eintracht Frankfurt ta tabbatar da cewa ba za ta ɗauki ɗan wasa Hasim Oba a kan kyauta ba. Da alama ɗan wasan zai nufi gasar Serie A ta ƙasar Italiya, kamar yadda aka bayyana cewa ƙungiyoyin AC Milan da Napoli har ma da AS Roma duk suna zawarcin ɗan wasan na Lyon, in ji Foot Mercato. Wani labari ya bayyana cewa har kawo yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona bata cimma yarjejeniya kan sharɗan sirri da Ilkay Gundogan ba, wanda zai zama ɗan wasa na kyauta a kasuwar musayan 'yan wasa ta bazara bayan kwantiraginsa da Manchester City ya ƙare. An bayyana cewa idan Gundogan ya rage albashinsa, zai zama sabon ɗan wasan Barcelona na tsawon shekaru 2 masu zuwa, kamar yadda jaridar Mundo Deportivo ta bayyana. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyoyin Aston Villa, Everton, West Ham United duk suna zawarcin ɗan wasan gaban Inter Milan, Joaquin Correa, in ji Sport Witness. Wani labari ya tabbatar da cewa mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Liverpool suna shirin ɗaukar ɗan wasan tsakiya Adrien Rabiot idan kwantiragin ɗan wasan na Juventus ya ƙare a lokacin bazara, kamar yadda Liverpool Echo ta bayyana. Lallai fa ko da ka wanke ta da sheƙinta za ka sake ganin ta. Ina nufin shaddar kantin Mai Buta Investment. Muna da kyawawan shaddojin zamani waɗanda za su dace da kalar jikinku tare da adonku. Tabbas idan ka sayi shaddar kantin Mai Buta, za ka tabbatar da cewa ka yi dacen kayan ƙwarai akan farashi daidai aljihunka. A ɓangaren atamfofi kuwa, kantin Mai Buta lallai ya yi zarra, domin kuwa a nan ne za ku samu atamfa material, atamfa mai hula, haka zalika a ɓangaren leshi za ku samu Lago lace, lace da scarf, Switzerland, tare da dukkan nau'in wani sabon yayin leshi na wannan zamanin. A kowane gari kuke, za ku iya siyan kayan Mai Buta ko da ba tare da kun zo ba, domin kuwa za ku saya kuma a tura muku ko da garin ku birnin Sin ne. Za ku iya siyan kayan mu kuma mu tura muku har inda kuke ba tare da wani tsaiko ko tangal-tangal ba. Ki zo, ka zo, ku zo, ku zaɓa ku darje domin taɓa adon fita kunya a dukkan lokutan bukukuwan sallah ko ɗaurin aure. Muna sai da ɗaiɗai kuma muna ba da sari a kantin Mai Buta Investment. Adireshin mu yana kasuwar Kantin Kwari, filin parking 'yan Tebura Mall, saman bene lamba 43, ko ku kira mu a lambobin waya kamar haka: 09044040286, ko kuma a lambar waya 08145075291. Muna da atamfa, muna da leshi, muna da shadda, to me ya rage? Kar ku manta, da zarar kun sayi kayan mu, ko da ba ku zo ba, kantin Mai Buta Investment zai tura muku da kayan ku har inda kuke a duk lokacin da kuke buƙata. Hausawa na cewa sayan nagari mai da kuɗi gida. Mai Buta Investment, a harkar kasuwanci mun san darajar kwastomominmu. Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin City Data domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na City Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan ₦220 kacal, Itel, Glo har ma da Nine Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin City Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na City Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data City Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data City Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data City Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan ma lambobin waya kamar haka: 07045290049, ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data City Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.